Bai fi 30 minute da shigowa ba, ashe ke ma kina hanya. Cikin ƙosawa Hajiya Kalisa ta ce masa, "Shin wai Tukur, za ka buɗe mana ƙofa ko kuma sai ka gama cika mu da surutu?" "Duba nake Hajjaju, amma da TK kika ce, wallahi sunan nan yana birge ni," ya faɗa yana murza ƙafarsa a ƙasa. Banza ta da shi bata tanka mishi ba, ganin kamar ranta ya ɓaci ya sanya shi juyawa yana gyara tsukakken belet ɗin wandonsa irin mai yaga yagar nan. Hannuwansa ya zuba a cikin aljihun wandonsa ya fara tafiya yana ƙobare kafaɗa. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asela. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sai mu yi magana da kai daga baya sai ka zo kana faɗin waɗansu maganganu marasa fasali. Ta ƙarasa maganar tana gyara kwanciyarta cikin jin haushi. Girgiza kansa yayi yana murmushi. Cikin zuciyarsa ya ce, "Da ba haka kike ba, amma yanzu ciki ya sa kin zama wata almasifatu." Shi ɗin ma kwanciya yana ƙara lallashinta cikin so da ƙauna. Bayan wani lokaci bacci ya yi awon gaba da su gabaki ɗaya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, inda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na biyu. Bayan sallar asuba Alhaji Kabir ne tsaye yake tashin Kalisar domin ta tashi ta yi sallar asuba. Buɗe idanunta ta yi cikin bacci ta ce, "Dear, har lokacin sallar asuba ya yi ne?" Murmushi ya yi ya ce, "Har na yi sallah ma na dawo. Oya, wake up, kin san ba wuya gari ya waye." A hankali ta yunƙura ta zuro ƙafafunta ya zuwa ƙasa. Ta dafa jikin bango, ta miƙe ta faɗa toilet, ta fito ta gabatar da sallah, tana idarwa ta koma kan gado tare da jan blanket suka koma bacci. Kimanin ƙarfe 9:30 na safe suke saukowa daga saman step ɗin bene. Riƙe yake da hannunta tana takawa a hankali har suka ƙaraso cikin makeken falon. Falo ne ƙayatacce, zagaye yake da wasu lintsima-lintsiman kujeru milik kala, sai ɗishi-ɗishin jan furanni a jikinsu. Kujerun kuma suna ɗauke da wasu ƙananan fulullukan su jajaye masu ɗishi-ɗishin furanni milik kala. Kafet ɗin ɗakin ja ne, sai kuma center table da kuma tafkekiyar flexima a jikin bango. Saboda girman tibin tamkar kayiwa mutum magana ya amsa. Sai kuma ƙamshi da yake tashi a cikin ɗakin, ga kuma sanyin AC da yake ratsa jikin ɗan adam. Hakan nan labulayen da suke jikin ɗakin su kansu abin kallo ne, ga kuma ayoyin Alƙur'ani da ke kafe a kowane kusurwa na ɗakunan gidan. Tsayawa ƙawata gidan Alhaji Kabir ba ƙaramin ɓata lokaci ba ne, saboda ɗanyar dukiya da aka narkar a cikin gidan. Tun daga bakin gate ɗin gidan za ka tabbatar da cewa mamallakin gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Kun san dai gidan mai kuɗin Nobel yadda yake ko? Bangaren dining table suka nufa, duk wanda ya gansu ko ba a tambaya ba zai fahimci cewa akwai soyayya. Akwai soyayya mai tsananin ƙarfi a tsakanin waɗannan ma'aurata. Cikin so da ƙauna ya janyo mata kujera ta zauna. Sai da ta zauna sosai ta natsu, sannan shi ma ya zauna ya fara serving ɗinsu. Suna cin abinci suna hira gwanin burgewa har suka kammala cin abincin. Suna ƙoƙarin barin gurin kenan sai ga Binta ta shigo falon, cikin girmamawa ta gaishe su. Sannan ta fara tattara kwanukan da suka yi amfani da su. Wata hanya ta bi a cikin falon wacce za ta sada ta da cikin kicin. Har bakin mota Kalisar ta raka mai gidan nata, har ya shiga mota ta leƙa ta windo ta ce masa, "Habibi, ina so in leƙa Hajiya Yaya an jima, ƙafata na ji ta ɗan yi min nauyi." Ya kalle ta ya ce, "Gaskiya kam ya kamata. Ki gaida min su, idan na fito zan biyo sai mu taho gida tare." Cikin jin daɗi ta amsawa mijin nata tana yi masa addu'ar Allah ya kai shi lafiya. Dan Juma mai gadi tuni ya daɗe da buɗe ƙofa yana jiran wucewar Alhaji.
Motar da Alhaji Kabir ke ciki ce ta fara wucewa, sai wata mota ta rufa masa baya. Ya shi baki ɗan Juma yayi yana ɗagawa Alhaji hannu yana faɗin, "Allah ya tsare, Alhaji." Bayan fitar Alhaji Kabir, ƙwallawa Sani direba kira ta yi, da sauri ya fito daga can sashensu cikin girmamawa yana amsa mata, "Gani ranki shi daɗe." Magana ta fara yi masa, "Sani, an jima za ka kai ni gidan Hajiya Yaya, ka fito da mota nan da 11 za mu tafi." Cikin girmamawa ya ce mata, "An gama, ranki shi daɗe." Ya ƙarasa maganar yana barin gurin, ita ɗin ma juyawa ta yi ta koma ciki. Sama ta hau da ƙyar ta fara kici-kicin shiri. Wajen kimanin 11:10 sai ga ta ta shirya ta sako shar da ita cikin doguwar rigar atamfa mai kore da ja, sai kuma mayafinta shi ma kore. Abinka da farar mace, atamfar ba ƙaramin kyau ta mata ba. Hannunta riƙe da jakarta, a hankali take takawa har cikin falon. Har ta je bakin ƙofa sai ta tuna bata ɗauko wayarta daga kan danin inda suka ci abinci ba. Komawa ta yi ta ɗauko wayarta ta, sannan ta fito harabar gidan. Kai tsaye sashin 'yan aiki ta nufa, Inna Furera tana zaune tana lallaɓa lalle a ƙafarta, suna hira ita da Surƙayya, tana ba su labarin 'yan matancinsu na da ba kamar na yanzu ba da zamani ya sauya. Sallamar Hajiya Khalisat suka ji cikin girmamawa suka amsa mata. Cikin murmushi Khalisat ta kalli Inna Furera ta ce, "Ƙunshi ake haka ne?" Kallon kafar tata Inna Furera ta ƙara yi ta ce, "Eh wallahi Hajiya. Kin gan shi dai dungulmi ne ma, ba irin naku na zamani ba da na ga ana zana muku shi kamar tafiyar aljanu." Dariya suka sa ga baki ɗayansu. Rakiya ce ta ce, "Au, inna dama kin san tafiyar aljanu ne?" Binta ce ta amshe zancen da faɗin, "Ina fa, yo ina ba tafiyarsu ba, ko motsinsu ta ji ba ta suma a gurin ba." Inda sabo Hajiya Samira ta saba da barkwancin Inna Furera. "Inna Furera, kin san komai yana tafiya da zamani. Ni ma da ina ƙarama ta hajiyata tana yi min irin wannan ɗin. Duk ranar Alhamis take yi min ƙunshi da kitso. Ranar Juma'a kuma ta kasance ranar ziyara ce. Hajiya, yanzu kan wannan ziyarar ai ta yi ƙaranci. Lallan ma kafin ki gan shi a kafar yara mata sai inda dalili. Lokacin biki ko kuma lokacin suna. Haka suke barin kafa kamar ta maza. Ko ‘yan jakar uban yaran nan rabansu da ƙunshi tun sallah babba da ta wuce." Ta ƙarasa maganar tana watsawa Rakiya da Binta harara da idanunta da suka yi bajau da farin kwalli. Binta ce ta zumburo baki tana faɗin, "Ni ina zaman ne ke matuƙar bani wuya, mutum ya shafe kusan awa 2 a zaune." Inna kamar jira take ta ce, "Yo, a haka ma ba sai ku shafe awa 2 ko sama da awa 2 kuna zaune kuna sakarcin firar ku ba, ƙazaman banza da ba su son gyara jikinsu kamar ba 'yan mata ba. Shi yasa ga kunan kullum sai kara kaina kuke yi babu mashanshani." Dariya Hajiya Khalisat ta sa, domin babu ranar banza da za ta zo sashin nasu Inna Furera. Bata same su suna wata darama da ita ba. "A'a Inna Furera, aure dai lokaci ne, da lalle da ba lalle in ya zo duk za su sami mazaje. Idan ya zo abin babu wuya za ki ga sun sami mazajensu kuma duk sun yi aure." Hajiya Kalisa ce ta faɗa, "Kina da goya masu baya Hajiya, dube su fa goɗe-goɗe da su, kowace ta kai kimanin shekara 20 amma babu labari. Yau ni ina kamar su goyon Hansatu nake yi, ɗiyata ta biyu, yayar uwar Binta," ina ta faɗa tana watsa musu mugun kallo. Binta ce ta tsuke baki tana faɗin, "Ina gaskiya cin fuskar nan yayi yawa, wai me muka tsare miki ne? Wallahi wata rana da kanki zaki zo kina cigiyar mu." Ko Rakiya ta karasa maganar tana kallon Rakiya da ta gama kulewa saboda tsabar tsantsar takaici. Ai kuwa kamar jira take yi ta zaburo. "Wallahi kuwa Binta, idan na yi aure ina kafin ki ganni ma aiki ne." Ta ƙarasa maganar tana cuno baki gaba. Inna ta ce, "Kun ji ne da yara za su yi min lalata. Yau kar na gan ku mana, ina nan kowace za ta zo da ƙafarta. Idan ma ba ku zo ba, to aini mai takanas za ta kawo ni, tunda zan zo na yi muku wankan jego. In ga ƙaryar kitifi, dama cikin nan na zamani kamar tuntuɓe ake da shi a ƙofar ɗaki."
Cewar Inna babu wadda ta tanka mata a cikinsu. Kalisa ce da ke tsaye ta ce, "Ina rigimar ku da yaran nan ba ta ƙarewa. Dama fita zan yi, zan je gidan Hajiya Yaya. Rakiya, yau ba girkin rana, na dare kawai zaki min, ɗan wake nake sha'awa. Alhaji kuma ki masa tuwon shinkafa miyar zogale." Cikin girmamawa Rakiya ta amsa mata. A dawo lafiya suka ringa yi mata ga baki ɗayansu har Inna Furera. Harabar gidan ta fito tana ƙwallawa Sani direba kira, ya fito sannan ya ce mata zai koma ya ɗauko ki. Yana fitowa Hajiya Kalisa ta shiga mota ta zauna, direba ya ja mota suka fita. Kai tsaye unguwar Rijiyar Zaki suka nufa, unguwar da iyayenta suke a zaune. Daidai bakin wani makeken bakin gate Sani direba ya fara hon. Mai gadin ne ya fito da sauri, ganin motar ya sanya shi ya gane kowace ce a cikin motar. Yashe baki ya fara yi, ya zo daidai gilashin, daidai inda Hajiya Kalisa take a zaune. Yana faɗin, "Hajjaji Makkatu, mutanen Makka da Madina. Barka da zuwa." Ya ƙarasa maganar yana gyara headphone ɗin da yake kunnensa, shi bai yarda ba ya zama cikakken niga. Kallonsa Hajiya Samira ta yi ta ce, "Tukur, ka buɗe mana gate mana, in ya so in gaisuwar ce ma sai mu gaisa a ciki." Bai fi sati minit da shigowa ba, a sheke ma kina hanya. Cikin ƙosawa Hajiya Kalisa ta ce masa, "Shin wai Tukur, za ka buɗe mana ƙofa ko kuma sai ka gama cika mu da surutu?" "Duba nake Hajjaju, amma da tike kika ce wallahi sunan nan yana birge ni," ya faɗa yana murza ƙafarsa a ƙasa. Banza ta da shi bata tanka mishi ba, ganin kamar ranta ya ɓaci ya sanya shi juyawa yana gyara tsukakken belet ɗin wandonsa irin mai yaga yagar nan. Hannuwansa ya zuba a cikin aljihun wandonsa ya fara tafiya yana ƙobare kafaɗa. Shi bai yarda ba a dole ya zama wizi. Sosai ya bai ma Hajiya Samira dariya, inda sabo ya ci a ce ta saba da halin sakarcin Tukur mai gadi. Bayan shigar su cikin parking space, direba ya je parking. Hajiya Samira ta fito, tana fitowa daga mota da sauri ta shige gida, don ta san Tukur da shegen surutu yana iya biyo ta ya yi ta zuba kamar kanya. Da sallama ta shiga cikin falon, Hajiya Yaya na kishingiɗe. Harira mai aiki tana matsa mata ƙafarta. Daga gefe ɗaya kuma Alhaji Abubakar ne yake zaune suna hira irin ta ɗa da mahaifiya. To jama'a, duka-duka kuma nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu guda biyu, Farin Ciki Hausa Novel da kuma Algaita Media TV. Ruwan comment ɗinku a ƙarƙashin wannan bidiyo shine zai sa mu gane kuna jin daɗin wannan labari, kuma hakan ne zai iya sa mu mu ƙara lokaci.